Assalamu alaikum, barkanku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwa tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyon, application guda uku wanda za ka samu kuɗi da su kuma free. Sannan kuma a biyu daga cikin waɗannan application ɗin mun gwada withdrawal, kuma withdrawal ɗin ya fita, domin cewa muna da withdrawal proof kenan. So da farko, application na farko application ne wanda za ka yi survey, wanda yanzu nan zan buɗe cikin application ɗin. Duk da na san cewa mutane da dama wasu sun riga sun yi downloading application ɗin, domin ba wannan bane karo na farko da na kawo application ɗin. Sai dai za a iya kasancewa kowa ya tara funds ɗin shi, amma kuma bai san yadda ya cire ba daga cikin wannan application. So insha Allah a cikin wannan bidiyon duka wa'annan application ɗin kowane zan nuna muku yadda yake, da yadda kuma za ka samu link registration, da kuma yadda za ka yi duk wani abin da za ka yi da shi. So kafin mu ci gaba da bidiyon, a bari mu buɗe cikin application ɗin na farko. Application na farko shine wannan application da kuke gani ga yanan wurin, wato Real Research. Idan ka danna akan Real Research, application ne wanda za ka rinka yin survey wanda ya shafi harkar blockchain da sauran wasu abubuwan dai a financial, da kuma a duk abin da ka samu za ka ga cewa za su rinka baka shi da TNC wato coins, wanda wannan TNC coins din lafiya lau za ka tura shi a cikin wata exchanger, wadda kuma wannan exchanger din ba wata exchanger ba ce ba illa Hotbit. A Hotbit ne kawai za ka iya ka tura wannan coins din, sannan ka je ka maida shi, wato ka maida shi Bitcoin. In ka maida shi Bitcoin, sannan kuma sai ka maida shi TRX. So da ka maida shi TRX, kai ma ka san cewa tabbas ya zama nama, domin duk inda ka kai shi za ka iya ka sayar da shi, kai amfani da shi. So da farko dai, ya za a yi kai registration a cikin wannan wato Real Researcher ɗin? Idan ka tashi ka zo cikin Telegram channel namu, alal misali, za ka ga cewa akwai link ɗin Real Researcher a nan. Za ka ga cewa mun ce za ka yi downloading, ka yi registration, sannan ka rinka yin survey. Da zaran ya taru za ka cire. Ko kuka lura a nan wurin kuma mun ce withdrawal confirming, wato idan muka ce withdrawal confirming, to kenan lalle lalle mu kanmu mun gwada withdrawal kuma ya fita lafiya lau. To kun ga cewa shine kasance withdrawal confirming. So idan ka tauna kasa, za ka ga cewa ga link ɗin nan wurin mun aje. Kawai idan ka tashi za ka danna akan link ɗin. Kana danna akan link ɗin, zai baka damar ka je a Play Store ka downloading, ka sauke application ɗin. Idan ka sauke application ɗin, zaka cike komai da komai, ka registration da komai da komai, shikenan zaka iya ka fara survey ɗinka da sauran komai da komai. So da zaran ka yi gama registration, ka gama komai da komai, kai tsaye application ɗin zai buɗe maka irin haka. So abu na farko wanda zaka yi idan kana so ka tara mutane sosai kai ma kuma, ko kuma points ɗin kai tare da yawa, ka danna kawai nan wurin, za ka ga wani nan wurin mai. In ka danna wannan mai ɗin, alal misali haka, za ka ga wani wuri nan wurin an sanya maka referral. Sai kawai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan wani referral ɗin nan, wani referral ɗin zai baka da maka kwafe link ɗinka. Kai ma kawai sai ka kwashe wannan link ɗin naka, sai ka je ka share ɗin shi wa mutane. Za ka ga cewa insha Allah duk wanda ya registration da link ɗinka, to za ka ga cewa point ɗinka yana ƙara ƙaruwa. A kula, kada ka sake ka je ka self referral. Idan kai self referral, gaba ɗaya ba za su tafi ba ka kwashe wannan point ɗin naka da ka tara ba. So wannan kenan. Abu na biyu kuma, so ya za a yi ka rinka tara point ɗin idan kai ka kasa referral? Yadda za a yi, kullum za ka ga cewa suna kawo survey a wannan wurin, a koda yaushe suna kawo survey. So kai za ka rinka taɓa ga duk wanda ka ga cewa ka taɓa shi. Alal misali irin haka, idan ka taɓa shi, za ka ga cewa wannan survey ɗin yanzu idan na yi shi, za a bani wato TNC guda 50. To kuma survey ɗin ba wani abu ne mai wahala. Kaga kawai question ɗin me suka ce? "Public opinion on Indonesia penalizing premarital and the extramarital sex." So kai dai ba sai ka tsaya ka fahimci me suka ce ba. Kai tsaye sai ka zo ka tawo wannan wurin, gashi ne inda aka rubuta "start survey". Da ka taɓa start survey nan wurin, za ka ga buɗe maka haka. Sai ka ƙara taɓa nan, sai ka danna OK. So za ka kawai ya kawo maka question. So kawai kana iya ta selecting question randomly, ba sai ka tsaya karantawa ba, ba sai ka tsaya komai ba. Wannan survey din za su baka wannan coins din ba tare da wani ɓata lokaci ba. To kun gani, so za ku ga kawai za ka ga ya dan wuce, gashi nan, gashi nan kawai ya wuce. Sai kawai ka danna submit. So wani lokaci za ka ga cewa a nan wurin din ya ki buɗe maka nan, suna so ka da rubuta comment ne. In ya ki buɗe maka, kawai kana iya rubuta komai, kana iya ka rubuta good irin haka. To za ka ga cewa nan din sai ka danna submit. Kana danna submit, za ka ga cewa nan din zai buɗe maka get word. So da ka tashi kawai sai ka danna get word kamar haka. Kana yin get word kamar haka, sai ka danna kawai check. So yanzu da ka je ka duba, za ka ga cewa point ɗinka ya ƙaru. Yanzu idan a ce zan yi refreshing, za ka ga cewa abu na ɗina, points ɗina zai ƙaru. So idan ma kuma dama ya riga ya ƙaru ne, so Kalla dai yanzu za ku ga cewa ina da 280. So yanzu idan na je na ƙara yin su kuma za a ƙara bani. Idan taɓa kan shi nan, za ku ga cewa akwai withdrawal, ko kuma in ce kun ganin wurin duk a wanda ne survey ne aka bani. Wannan kuma wanda ne withdrawal ne na cire na tura shi a cikin Hotbit, wanda zan gwada muku shi ma yadda yake. Wannan kuma a shi ma dai wanda na fara gwadawa ne na tura a cikin Hotbit ɗin. Duka dai ga sunan wurin gaba ɗaya. So wannan kuma za ku ga cewa akwai referral bonus da ke shigowa. Duk mutum ɗaya idan kai referral ɗin shi, za su sanya maka TNC guda 500 a cikin wallet ɗinka, wanda kaga cewa dandanan za ka ga cewa ka tara, kuma sannan za ka je ka sa shi cikin a wato Hotbit ka cire abinka. So wannan kenan. So alal misali, yanzu zan ƙara yin wani survey ɗin, ko kuma wannan na riga na yi shi. Duk wanda ka yi, in kana za ka ga nuna maka "You have already participate." So kawai sai ka danna back, ka danna back, sai ka je ka taɓa wani kuma. Haka dai zaka ci taɓawa. Duk wanda baka yi ba, za su gwada maka cewa kai survey. So wannan shi ma na yi. So ina tunanin kamar ni duk na yi survey ɗina. Alal misali, za ga cewa ni duk na yi survey ɗina. So duk na yi na wani. So za ka ɗan ƙyale shi, yana iya samun kwana ɗaya ko kuma kawai kwana 2, sannan sai su ƙara sanya maka sabbin survey ɗin. Amma dai kana iya ka ɗauki link ɗinka sai ka ci gaba da sharing domin mutane da yawa suke joining, shi ne za ka fi ƙaurin samun wuri. So alal misali, yanzu idan kana so ka withdraw wannan TNC ɗin naka, a minimum withdrawal I think kamar 10 10 USD, sorry, 10 TNC ne. Bari mu taɓa kan shi. Yanzu alal misali, kana so ka withdrawal, kafin kai komai sai ka je cikin Play Store naka. Za ka je cikin Play Store naka, sai ka yi downloading na Hotbit. Alal misali, Play Store, Play Store. Da ka zo Play Store, a nan wurin sai ka rubuta Hotbit. Idan ka rubuta Hotbit, wannan ita ce hanyar da za ka bi domin kai withdrawal TNC wallet, TNC coins naka daga cikin wato Real Research Surveyor. To kana ɗaya kenan, za ka danna kawai nan. Kana dannawa zai baka daman kai downloading. Saboda na yi downloading, kawai sai dai ce min open. So idan na danna open a nan, zan danna open. Idan na danna open, tun a nan ma za ku ga cewa nan history ne na wanda na turo. A farko banga za ka cewa akwai 90 TNC da ya shigo, sannan kuma na turo 42,925 a TNC, wanda wannan ya bani kusan equivalent to wajen $8 kenan ya bani, wanda shine nan wurin a nan ciki. Shine ne converting din shi nan wurin. Za ku ga cewa yanzu ya riga ya koma BTC ne, wanda kuma ko da yaushe za ku ga cewa yanzu ya koma Bitcoin ne, wanda ko da yaushe ina so in cire shi, zan je in sake kuma converting din shi ne, sai in maida shi TRC, wato Tron. Idan na maida shi Tron network, kawai zan tura shi cikin a wato Binance ita, sai in saida. So kun ga cewa wannan kuma kyauta ne, ba abin da ka sanya. Gashi nan wurin. Alal misali, ko yanzu dai ina da kusan $8 a nan ciki. So amma to alal misali, ka zo kana so ka gama in kai downloading Hotbit ɗinka, kai registration, kai komai da komai, to me za ka yi? Abu na farko wanda za ka yi, kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wurin. Gashi nan wurin, za ka ga cewa fund. In ka taɓa wannan fund ɗin, zai baka dama nan, sai ka taɓa wannan wato deposit. Idan ka taɓa deposit irin haka, kaga zai buɗe maka nan. So idan ma kai baka ga TNC ba nan wurin, to kai searching ɗin shi nan sama. Sai in ka zo searching, kawai za ka rubuta shi haka, TNC. Kana rubuta shi TNC, za ka ga shi wannan wallet address ɗin shi ya fito. Za ka ga cewa ga nan wurin. Yanzu idan kana so ka yi copy, kawai sai ka danna wannan wurin copy wallet address. Kana danna wannan copy wallet address ɗin, za ka ga cewa gashi nan yayi copy. Sai ka dawo nan wurin, sai ka taba kan wannan abun ɗin coins ɗin naka. Gashi nan za ka ga cewa yana buɗewa. Da ya gama, sai in danna send. Ina danna send, sai in zo in danna cewa 100%. Zan sanya wallet address ina nan farko, gashi Hotbit 2, haka yake kawai. Nan wurin kuma sai aka ce amount. So kawai nan zan yi haka. Za ka ga cewa to a nan na ce zan cire duka abin da ke cikin nawa kenan, saboda duka zan cire. Za ku ga cewa gashi nan fee za su ɗauki 10, guda 10 za su ɗauka, shine charges ɗinsu wanda za su tura man. Gashi nan wurin guda 270 kenan. So za ku ga cewa ga wani wuri nan an rubuta maka memo destination tag. Idan baka sanya wannan memo destination tag ɗin ba, to ka tabbatar da cewa TNC ɗinka ba zai iso cikin wallet address ɗinka ba. Don haka a kula da kyau, dole sai ka sanya wannan tag ɗin. A ya za ka ɗauko tag ɗinka? Tag ɗinka kawai za ka dawo nan bayani, sai ka zo ka taɓa wannan wurin copy. Wannan memo tag ɗin shine tag ɗinka, gashi nan wurin. So da ka kwashe shi ma, sai ka dawo nan, sai ka sa shi a wannan wurin kamar haka. Da ka sa shi a wannan wurin, ka ɗan ƙara cross checking, ka tabbatar da komai daidai yake, komai daidai yake. To in daidai yake, kawai sai ka danna wannan send ɗin, saboda idan ka danna wannan send ɗin, duk abin da ka sa ba daidai ba, to shikenan ka rasa shi. Da ya haka, sai ka danna confirm. Kana danna confirm, sai ka sa password ɗinka wanda ka sanya kake amfani da shi, alal misali. So da ka sanya password ɗinka, za ka ga cewa zai buɗe maka. Za ka gashi nan kawai ya ce min Transaction completed. So yanzu kawai za ka ga cewa gashi nan TNC amount 280, amma za su cire 10, wato kun ga ni 270 zai zo man. Kawai sai ka danna confirm nan wannan wurin. Kana danna confirm, shikenan, za ka ga cewa za su nuna maka minus. Kun gani, gashi nan minus 270, nan kuma minus 10. 10 nasu ne, 270 kuma gashi nan an tura maka ta wannan wallet address din. So wannan hanya ita ce hanyar da zaka bi domin kai withdrawal TNC ɗinka daga cikin wato Real Researcher. Idan ya shigo nan ciki kuma, a bayan ka turo shi, zai shigo nan ciki. Idan ya shigo nan ciki, alal misali a ce yanzu ya shigo nan ciki. So yanzu bai shigo ba, na san cewa zai ɗauki ko da ɗan 10 to 20 minutes ne ko kuma zai ɗauki 20 to 15 minutes. So idan ma bai shigo nan ba, za ka ga cewa zai shigo. Idan ya shigo kuma, in kana so ka converting ɗin shi daga TNC ya koma maka kuma wato Bitcoin, sannan kuma daga Bitcoin ya koma maka kuma a wato TRC, daga nan kuma sai ka cire shi. Kai tsaye abin da za ka yi bayan a ce ya shigo maka komai da komai, za ka taɓa wannan wurin, gashi nan trade. So waɗanda suka iya trading, na san wannan ba zai zama wasu abu ba. Idan ka taɓa wannan trade ɗin, zai buɗe maka nan. Za ka ga nan wurin gashi nan sama. So sai ka zaɓi me kake so kai trading. Alal misali, sai ka taɓa nan wurin. In ka taɓa nan, sai ka sa TNC. In ka sa TNC, za ka ga nan wurin bai nuna maka shi ba. Kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wurin global ɗin nan. Kana taɓa global ɗin nan, za ka ga TNC ya buɗe maka. Sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, za ka ga cewa dama shi abin nan ɗin shi za ka yi converting ɗin shi da shi daga Ethereum sai kawai Bitcoin. So za ka ga nan wurin sama gashi nan ya riga ya canja. So anan sai ka zo kawai ka danna a wannan wurin sell. Alal misali, yanzu a ce ina da shi, da nawa ya shigo, za ku gani. Idan na sa sell nan wurin kuma, sai ka zo ka zaɓi guda nawa kake so. To kawai duka sai ka taɓa shi nan haka. Yanzu nan idan da a ce ina TNC ko guda nawa ke gare ni, to zai apply nan wurin, sannan kuma zai nuna min total BTC me zai bani. Da kayi wannan, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin sell ɗin nan. Kana taɓa sell ɗin nan, to za ka ga cewa ya sa maka details, ya sa maka sell details ɗinka a wannan wurin. Idan ya sa details a nan wurin, kawai ka ƙyale shi haka nan. In ka ƙyale shi, ka bashi lokaci, shi da kanshi zai wuce, ko ma yaushe ne zai wuce. Kawai za ka ga cewa in ka dawo ka taɓa nan cikin pound ɗin nan, za ka ga ya koma Bitcoin. Ko da wani irin lokaci zai ɗauka, za ka ga ya koma Bitcoin. So wannan ita ce hanya wadda za ka bi ka canja wato TNC ɗinka daga TNC ya koma BTC. Sannan kuma, so kamar yadda kuka ga na nuna muku komai da komai, ta haka ne zaka iya ka zo ka ɗauko TNC ɗinka daga cikin Real Researcher ka kawo shi cikin Hotbit, sannan kuma kai converting ɗin shi ya koma maka wato. So shikenan ma, za ku ga cewa gashi nan wurin nawa ɗin ya shigo, sai dai duka duka ya bani 0.05 USDT ne. So ba zan yi converting ɗin shi ba, dole sai na kawo shi da yawa, ya ɗan kasance ya kai koda na $5 ne, sai in yi converting ɗin shi, sai su yi merging gaba ɗaya. So wannan kenan. So idan kuma kana so kai converting ɗin shi daga TRC da wake daga Bitcoin zuwa TRC, so shi ma dai still ɗin dai zaka ƙara dawowa a nan ɗin kenan, zaka taɓa wurin trade ɗin nan. Idan ka zo wurin trade, shi ma sai ka zo ka nemo shi. Da ka nemo shi, shi ma zaka zo sai ka yi converting ɗin su zuwa BTC. So zaka ga cewa abubuwan duk haka suke ba tare da wani ɓata lokaci ba a insha Allah. A yanzu kuma za mu wuce cikin application ɗinmu a wato na biyu. Application ɗinmu na biyu, shi application ɗinmu na biyu, za mu magana ne akan wani application wanda kuma na san cewa mutane da dama suna amfani da ita, ko kuma in ce mutane suna ta a trade abin nan, wato suna mining cikinta, wanda idan ka taho nan a cikin application ɗinmu na biyu, za ka ga cewa shi ma mun rubuta maka withdrawal confirm. Za ka kuma mun ce za ka yi registration, sai ka ɗauki link kana neman mutane domin ka samu a mining naka yayi sauri. So a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku wata miner ce wacce dama na san cewa a mutane suna amfani da ita, sai dai ba kowa ba ne ya san kuma ya zai mata domin ta ƙara sauri. Wannan miner din ba wata miner bace ba illa US Cloud Miner, wanda kuma za ka ga cewa free za ka je kai komai da komai, kada wanda ya sa kuɗin shi. Free za ka je kai registration, free za ka ɗauki link ɗin ka je ka nemi mutane. Kada ka yadda kai fake referral, saboda in kai fake referral ba za su bari ka cire ba. So ya za ka yi kai registration? Kai tsaye in ka taɓa kan wannan link ɗin, zai kai ka inda za ka je ka shiga kai registration. Alal misali, yanzu na kwafe shi, so kawai sai na zo na sa shi cikin browser ɗita kamar haka. Zan sa shi cikin browser ɗita. So idan na zo na sa shi cikin browser ɗita, zai buɗe min kamar haka. Idan ya buɗe min nan, kawai abin da zan yi, sai in zo in taɓa wannan wurin sign up. Ina taɓa sign up, zai ban dama in je in yi registration da duk abin da nake so in yi. Da na sign up, za ku kamar yadda ya buɗe nan, za ka sanya username ɗinka da kake so, ka sa number waya, ka sa email address, ka sa password, ka ƙara zaɓa password, sai ka taɓa wannan wurin agree.
Da ka taɓa wannan wurin, sai ka taɓa wannan wurin continue. Kana danna, kana gamawa, za su baka $5 bonus, wadda ita ce zaka je kai activating miner naka. So ni nawa dama na riga na yi, kawai zan taɓa nan wurin sai in zo in yi in shiga. Da na shiga cikin shi, to shi kuma ya ake withdrawal cikin shi? Za ku ga cewa a yanzu haka ina da kusan 2.8 something USDT a cikin shi, wanda kuma ko da yaushe yana ta running ne, yana ta running ne ba tare da kuma na sanya ko sisi ba. Sannan kuma zan gwada muku withdrawal proof nawa, wanda kai tsaye idan na zo na taɓa wannan wurin, idan taɓa wannan wurin zai buɗe min kamar haka. A nan wurin za ka ga sauran information akan wannan application din, ko kuma in ce akan wannan platform din. Ya kamata ko da yaushe ka rinka duba waɗannan abubuwan kafin ka je ka rinka abubuwan da za ka yi. So aka ce maka nan how to earn, akwai referral, akwai deposit, akwai withdrawal. So duka wa'annan za a cancel su kai tsaye. Wanda za ka taɓa shine a ka zo ka taɓo wannan wurin, wato withdrawal, idan naka ya tari kenan. Idan kuma naka bai taru ba, kai yanzu ka fara yi, kai tsaye bayan ka yi, ka taɓa wannan wurin referral. In ka taɓa wannan wurin referral, zai buɗe maka kamar haka. Da ya buɗe maka nan, sai ka kwashe wannan link ɗin naka, ka je ka ci gaba da sharing ɗin shi wurare kala kala. Wata mana baka ma sani ba, wani kawai zai ɗauka ya zo yi registration ba tare da ka san kai waye ba. So wannan kenan. Idan zaran kai wannan, dirar da Allah ya saka tara ya kasance kana da shi da yawa, kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wurin a withdrawal. Idan ka taɓa wannan wurin withdrawal, zai kawo maka kamar haka. Zai ce maka choose currency. In ya ce maka choose currency, kai tsaye bari in yi ƙasa domin ku ga cewa a wannan akwai withdrawal proof da muka yi. Wannan shine withdrawal proof ɗina wanda na cire 1.44, wanda kuma za ku ga nuna mun completed. So shi yasa har na ƙara magana akan abun, saboda na yi withdrawal kuma na gani. So wannan kenan. So kawai abin da ka yi anan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin withdraw. Idan ka taɓa withdraw kamar haka, zai nuna maka haka. Dama na riga na sanya wallet address ɗina, to amma bari in koma baya domin ku ga taya ake sa wallet address ɗin kafin nan sai mu ci gaba. So alal misali, yanzu idan na dawo bayan nan, za ku ga sun ce maka withdraw, choose a currency for withdrawal. Kawai ka taɓa kan shi. Sorry, za ka dawo ka taɓa nan wurin, sai ka zo wurin settings ɗin nan, gashi nan settings. Idan ka taɓa settings a wannan wurin, nan ne zai baka daman a wato kai duba abubuwan da ka duba. Za ka ga anan za ka ga enter old password da kuma password. Sorry. So kamar yadda kuke gani, in za ka yi withdrawal, kai tsaye za ka zo ka taɓa wannan wurin withdraw. Kana taɓa withdraw, idan kai yanzu ne farkon withdrawal ɗinka, a nan wurin zai ce maka ka sanya wallet address ɗinka, sai nan ka sa kuma password ɗinka. So yanzu kai tsaye, alal misali, ni yanzu dama zan cire, gashi nan wurin 2.282, saboda abin da ke gare ni kenan. Kawai sai in danna wannan wurin. Idan na danna wurin, password ɗina zai shigo. So idan password ɗina ya shigo, so dole sai na rubuta password.
So kamar yadda suka nuna, za ku ga cewa yanzu sun ce sun yi increasing minimum withdrawal to 5 USDT. So da farko lokacin da ya withdrawal, ko 1 USD ka gare ka za ka iya ka cire, 2 USDT ko nawa gare ka za ka iya ka cire. So a yanzu kuma da ne trying withdrawal, sai suka nuna cewa sun yi increasing a minimum withdrawal har sai ya kai 5 USDT. So idan ka ga cewa kai za ka iya ka tara, ka nemi referral, ka yi da komi da komi har ya kai maka 5 USDT sannan ka cire, so za ka iya ka yi. Idan kuma ka kai ba za ka iya ba, so kai tsaye za ka iya ka kyala wannan. So tun da dai ma abin ya zo da haka, kai tsaye za mu tafi akan wani application din, wanda dama application uku yana magana kan shi. Application na uku a cikin wannan bidiyon shine, idan ka taho nan ƙasa za ka ga cewa gashi nan wani application ne, wato ko suna ma bai nuna muku ba, wanda kuma wannan application din coins ne ake badawa, ana yin quiz ne a bada coins. Wanda wannan application din ba wani application bane ba sai wannan Wild Cash. Wild Cash application na yi bidiyo akan shi a wato a cikin kwanukan baya da suka wuce, wanda za ka ga cewa idan kai registration akwai commissions, akwai quiz, akwai abubuwa kala-kala wanda za ka yi, wanda shi ma idan ka tara za ka je kai converting ɗinsu ne into wato BUSD. Idan kai converting into BUSD, za ka cire shi ka tura shi a duk inda kake so. Kowa dai duk wanda ke harkar a wato cryptocurrency ya san cewa meye BUSD. So ka san BUSD, za ka je kai converting into BUSD, kana ka tura a Binance, a duk inda kake so da sauransu. So ya za a kai, ya ake wannan abun? Kai tsaye a idan kai zo kai ɗauki link ɗin mu, ka je ka danna kai registration, da ka danna kai registration zai baka dama, zai buɗe maka kuma a wannan wurin. In ya buɗe maka wannan wurin, za ka ga wuri nan wurin play now. So wannan play now ɗin kada ka taba shi, saboda in ka taba shi quiz ne zaka je ka yi wanda ya shafi cryptocurrency, kai kuma ba za ka iya ansa ansoshin ba, sai dai in ka riga ka san su kuma za ka iya ka taba. Idan ka taho nan wurin kuma za ka ga cewa akwai wurin quiz a to earn. Wannan quiz to earn ɗin za ka taba shi, alal misali kamar haka, za ka ga cewa akwai questions da suke kawowa da ansoshi. Questions za ka ɗan karanta a hankali a hankali har ka samu wanda ka san cewa kai ka fahimta, za ka iya karanta amsa wannan questions ɗin da sauran komai da komai. Bayan ka kware, ka gama, ka san komai da komai a wurin, sannan za ka dawo sai ka rinka ansa irin wa'annan wuraren. So wannan wurin za ka ga cewa za ka rinka samun wato a reward ne masu girma sosai sosai. Kamar da kuke gani yanzu ni ina da kusan 61,496 wato a coins na wannan application din, wanda in ka taho nan za ka ga cewa akwai referrals da muka samu, akwai kuma wato mining pool da ake taba. So in kana so ka ɗauki link ɗin ka kai maka referral domin naka ya ƙara sauri, kai tsaye abin da ka yi sai ka taɓa wannan wurin referral. In ka taɓa referral, sai ka zo kawai ka danna wannan wurin a copy link. A kana danna copy link kamar haka, zai baka damar kaga cewa link ɗinka ya riga ya copy, sai ka je kai sharing ɗin shi inda kake so kai sharing. So bayan nan wurin kuma akwai wuri za ka ga cewa gashi nan wurin an rubuta wato mining. Wannan mining ɗin da aka rubuta kamar nan, za ga cewa a kullum ana so kai ta pressing wannan wurin har sai ka cinye nan 10,000 coins ne suke bada a kowace rana. Alal misali, in ka taba haka za ga cewa ka samu 1, gashi nan yana ta ƙara tafiya, ka gani 2, 9, 11, gashi nan za ku ga cewa yana tafiya. To gaskiya ba kowa bane ba zai iya wannan abin ya ta latsawa, ko kuma in ka latsa shi haka yana iya har ranar ma ta ƙare ba za ka iya ka tara ba. To akwai wani application wanda muke amfani da shi, wanda wannan application din cikin minti 4, minti 3, minti 5 duka sai ya ƙaran maka da wannan, ya riga ya cinye maka exceeding din. Wannan application din ba wani application bane ba sai wani application mai suna Click Assist. Wannan application din mai suna Click Assist za ka iya ka same shi a cikin Play Store a idan har yanzu akwai shi. Idan kuma babu shi ma dai a za ka iya kamun magana, zan turo maka shi, amma kuma za ka iya ka same shi cikin Play Store. Bari mu duba cikin Play Store in an same shi, wanda kai tsaye yanzu zan kunna shi, kowa zai ga ya ake amfani da shi. Wanda wannan application din zai taimaka maka wurin abubuwa da dama, ba ma wai kadai don wannan ba. Alal misali, zan sanya play click, sorry, click, a gashi nan kawai za ku ga yanan wurin Click Assistant, sai ka taba shi kama haka. Kana taba shi za ku ga cewa a shine kuma Click Assistant din. Ni na riga na dole sai in danna update. Da nan update za ku ga cewa ba wani nauyi ke gare ba wannan Click Assistant din, ko wani abu ne wanda za a ce dole ana so a yi ta clicking, a yi ta clicking, ko wani mining wanda ake cewa ana so a yi ta latsawa. Kai kana iya zuwa kawai in kana wasu aikin sai ka saita shi kawai ka aje shi, shi zai ci gaba da latsa maka, zai ci gaba da taimaka maka, zai ci gaba da yi maka duk wani abun da kai zai kasance kai ne zaka zo zaka yi da kanka. So shi wannan Click Assist din zai iya zuwa ya maka wannan abun. So kamar yadda kuka ji sunan shi an ce Click Assist, kusan cewa dama yana assisting ɗinka ne a wasu fannoni na clicking wanda za a ce za a yi a da waya ko kuma za a yi da wani abu. So idan ya gama za mu ji, zan nuna muku ya zaka danna shi. Idan ka ɗora shi a wurin, in ka ɗora shi a wurin zai nuna maka cewa a ga yanda za ka yi, kuma shi zai ci gaba da clicking da kanshi kai ba tare da wani abu ba, iyaka har sai ya gama gaba ɗaya, sai kuma ka zo ka yi amfani da shi. So bari mu buɗe shi mu gani idan ya gama updating ɗin.
So za ku ga cewa gashi nan wurin yanzu haka yake. Sai kawai in danna start. Ina nan start, suna gaya min cewa watch video, cancel. So ina iya kawai in danna cancel. Na danna cancel, in danna masu nan don't show again, saboda suna so su gwada manya abubuwan suke. Kawai sai in zo. So yanzu na riga na buɗe shi, sai in dawo nan kuma sai in shigo cikin wannan application din nawa. Idan na shigo cikin wannan application din, kawai sai in taɓa wannan wurin. Ga wani plus nan wurin, ga wani plus nan, gashi nan wani plus ga yanan wurin. Zan taɓa kan wannan plus din. So da na taɓa kan wannan plus din, alal misali haka, za ku ga cewa ga wani abu nan wurin ya mun creating, gashi wani one. So kawai sai in jawo shi, sai in dora shi daidai wannan wurin. Ina dora shi daidai wannan wurin, kawai sai in zo in taɓa wannan wurin, gashi nan play. Ina taɓa wannan play din, za ku ga cewa fara countdown, ga yanan wurin. So da ya gama wannan countdown din, kawai shi zai ci gaba da pressing. So kamar yadda kuke gani, za ku gashi nan wurin abun kawai gudu yake ta yana ta sauri, gudu yake yana sauri, gudu yake yana sauri. To before you know, za ka ga cewa wannan wurin dandanan ya riga kawai ya tara maka 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 10,000. To da ya kai 10,000 zai tsaya. Kaga kenan kullum ba za ka rinka missing wannan 10,000 naka da yake ba, wanda kuma ba kai za ka yi da kanka ba. Sharp sharp kana sa shi, kawai zai ci gaba da yi da kanshi ba tare da ɓata lokaci ba. So wannan gaskiya yana da matukar kyau sosai. Sannan kuma insha Allah za mu bidiyo idan muka gwada withdrawal, saboda idan namu ya kai minimum withdrawal, za mu gwada withdrawal, za mu yi converting, za mu yi withdrawal. Idan muka yi withdrawal kuma muka tabbatar da wannan withdrawal din ya zo ya fita kamar yadda suka nuna mana, to insha Allah mu ma za mu ɗauka, za mu yi bidiyo akan yadda ake withdrawal din, sannan kuma za mu tura muku, za ku gani. Sannan kuma insha Allah mun san za a samu karuwa sosai sosai da wannan application din. So kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan ku sani, a cikin Telegram channel namu nan ne kawai za ku iya rinka samun informations abin da ka shafi irin waɗannan abubuwan. Dan haka idan baka shiga Telegram namu ba, kai tsaye ka shiga cikin Telegram namu, ka shiga kai joining, ya kasance ko da yaushe duk abin da muka sanya kai ma kana amfana da shi. So insha Allah za ku ga cewa yanzu gashi nan har ya kai 2000, wanda in kai zaka rinka pressing da hannunka kwata kwata yanzu bai wuce a ce kai pressing ko guda 100 ba ko guda 200, tunda duk pressing ɗaya yana ƙirga maka ɗaya ne ko guda biyu. So kaga lalle lalle wannan hanya ce mai sauƙi ta samu, wanda kuma kowa zai iya amfani da ita domin ci gaba, ko kuma domin ka aje wayarka kawai ka je kai abubuwan da za ka yi. Kafin ka gama dan abin da za ka yi, minti 10 za ka ga cewa ya riga ya gama maka wannan complete, sai dai kawai ka ɗauka kai abin da za ka yi. So insha Allah a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha namu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.